Ba a taɓa ganin an yi ruwan kujera na kyauta ba irin yadda kai ba a taɓa gani ba. Ruwan sama na kujera na alhazai da suka zo ba a taɓa samu ba sai a mulki. Da haka Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya inganta ka, kurakuranka mai girma gwamna Allah ya gyara ma, Allah ya baka ƙarfi na dantse na mulki, Allah ya sa kuma mulkin ka ya tabbata. In Allah ya yarda da ƙuri'ata da ta ragowar ɗan uwana da ɗalibai, sai mun danna sai gwamna ya ƙara in Allah ya yarda. Insha Allah. Mai girma gwamna, mun gode. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. Ga ɗan uwana Saifullahi zai cika da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ne wa mai girma gwamna fatan alkhairi. Allah ya ce mana fartadda ala asari ma qasas. Ku duba tarihin gidansu, ku duba kuma tarihin rayuwarsa. Dan mutunci shi ya san mutuncin al'umma, dan daraja shi ya san daraja al'umma. Muna faɗa sarahatan ne ba dan muna tare da shi ba. Idan mutum yana da karamci, shi karimi shi yake girmama karimi. Shi kuma mutumin banza ko ka karrama shi ba zai san ka karrama shi ba. Wannan mutumin bawan Allah ne, kuma wallahi kun sani cewa kai ka sani ni na sani, duk tafiyar da muke ba mai zaginsa, ba mai faɗin mummunar kalma a kansa. Amma ku duba tarihin baya, ku duba labarin mutanen baya. Allah ya ce dama zan ba ku labarin domin ya zame mana izina. Wallahi gwamna izina ne, kuma shi kafi ne na Allah. Wai ba ku ne kuka kafa shi ba, Allah ne. Kuma Allah dama idan iso bawansa zai jefa mai soyayya cikin bayinsa, dan soyayya ce ta kawo shi nan. Wallahi ba a taɓa gwamnan da ike da imani, ni haka nake faɗa ba dan yana nan ba, imani da tausayi irin wannan gwamna. Za ka ga gwamna ya taho ya tsaya ya ba da hannu akan hanya. Ku bani labarin mutanen baya, akwai irinsu? Za ka ga gwamna ya je asibiti, na sha faɗa, idan ya kwanta marar lafiya, in ya kwanta a asibiti.
Assalamu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Ina so na kira zuwa ga yan uwana kuma abokanan da'awa da kuma waɗanda suke sauraron mu. Ni Adam Abdallah mutum ne da aka sani wanda ya shahara wajen faɗar abin da ya sani na gaskiya. Musamman in ya ga wani abu na ba daidai ba, in ya shafi gwamnati ko siyasa, nakan fito in ƙalubale. To bai dace ko bai daidai da hankali ba, kullum idan ana aikata ba daidai ba aka fito ka ce an yi ba daidai ba, amma lokacin da aka aikata daidai kuma kai shiru da bakinka baka yaba wannan daidan ba. Abu na farko shine kujeru da muka ambata an raba, gaskiya ne, alkhairi ne yayi. Na biyu, ya shafe ni kaina alkhairin, kuma ya shafi malamai da yawa. Kuma wannan abin da ya bayar ba ya ba mu ba ne mun kuɗaɗe muka sa aljihun mu, a'a, malaman addini duka kujerar suka shafa, musamman ni wacce aka ba. Malaman addini ne duka suka hauta, kuma suna jina wadda za ta yi musu amfani, suka zo suka yi addu'a, suka yi ibada. Kalmar da ake cewa ba a siyasa a Maka, siyasa ita ce take zaune da Maka, ita ta kafa Maka. Kuma mu da ake ganin kamar mun yi alaka da Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya da imani, ya tsare mutuncinsa, ya gyara kurakuransa, ya tabbatar da shi akan daidai. Muhammad bin Abdul Wahab shine ƙarshe, to sai da ya amfani da siyasa wajen tabbatar da daular Saudiya. Kuma har yanzu da 'ya'yansa ake damawa, da su ake mitin, da su ake zama, da su ake juya komai. Abu na uku, ba wani malami duk cikarsa a Najeriya da batsewarsa da bai da hudda da 'yan siyasa. Wani malamin ma in ya shiga damuwa gidan ɗan siyasa yake tafiya ya gudu ya je ya faki. Kuma suna da yawa ire-iren wannan malaman, an san su, an san sunansu. Ya kamata 'yan uwanmu su dinga mana uzuri. Yanzu ba su san irin wani yana nan jahili ne, garinsu ma bai sanya ake gabatar da gwamnati ba, amma so yake saboda shi da kiki ne bai san me yake yi ba, ya ce sai ya shigo gwamnatin Kano ma ya tsoma baki, kuma bai san irin kalubalen da muke tare da shi yanzu a Kanan ba. Ka je ka irga ahlus sunna nawa ne ake dama da su a gwamnati a Kanan. So kuke mu tsame, kun san irin matsalar da za mu samu. Kuma.
Kuma wa ya gaya ma ba ma faɗar gaskiya wa gwamnoni? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka cewa don buƙata muka je? Wa ya gaya ma ba mu da sana'a ko ba mu da rufin asiri? Mun fi ƙarfin motocin hawa, mun fi ƙarfin gidan da muke rayuwa, mun fi ƙarfin abincin bakinmu. Wallahi dukkanin abin da muke, ina mai rantsewa da Allah, muna yi ne don al'umma. Wallahi ba wani abu da muke dan ƙashin kanmu a karan kanmu. Akwai abu a taƙaice da zan faɗa guda uku. Abu na farko, dan Allah 'yan uwa mu dinga wa juna uzuri, muna tuntuɓa, ba daga mun ga abu kawai za mu yi tsallan baka saboda hassada ko ƙyashi, in kuma ba hassada ba saboda ƙuruciya da ɗanyen kai, kawai ka shiga ka ƙalubanci wannan abin, baka san wannan abin me yake tarewa ba. Idan abin zargi ne malami ya hudda da 'yan siyasa, to babu wani malami da ya rage a Najeriya da zaka hudda da shi. Ni kuma ina faɗa, ina son Abba Kabir Yusuf, ina ƙaunarsa, zan zaɓe shi. Duk wanda nake da iko in sa ya zaɓe shi, wallahi zan sa shi ya zaɓe shi, saboda na yarda da nagartarsa da imaninsa da tausayinsa. Kuma Abba ne wa talakawa aiki, yana ɗaukan talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba ya kai su a duba su a asibiti. Idan ka ce wai a ɗauki kuɗi a yi wa talakawa aiki, kai jahili, ka tsaya ka nutsu. Abba ya je waɗanda suke marayu ya taimake su, ya ɗauko yara akan titi ma ya taimake su. Wanda ka gani a social media, mu da muka san shi mun san fiye da haka, ba su da adadi abubuwan da yake wanda yake taɓa talakawa. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba a fansho, Abba ya bayar. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba na aikin kansila, Abba ya bayar. Abubuwa da ike wanda yake taɓa talaka, shi yasa muke ƙaunarsa, muke son sa, muke jinjina masa. Yanzu muka fara ƙaunar Abba, yanzu muka saka ɗan ba siyasa kuma mun tsoma kafa, ba gudu ba ja da baya. In ni yaron ka ne ko kuma kai nake wa aiki ko dan kai na zama Ahlus sunna, ka zo ka tuɓe ni ka canja ni. Amma yanzu na fara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.